Jagoran 'yan adawa na ƙasar Kamaru ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar Madagascar ya ƙara dagula rikicin siyasa wajen rusa majalisar dokoki bayan ya tsere daga ƙasar. Ƙungiyar Red Cross ta ce zai ɗauki makonni kafin miƙa 'yan Isra'ila da suka mutu lokacin da ake garkuwa da su a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Jagoran 'yan adawa na ƙasar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Lahadi da ta gabata 12 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Cikin wani saƙon da aka yada da ya gabatar, Tchiroma Bakary ya buƙaci ganin an mutunta zaɓin da 'yan ƙasan suka yi. Mai shekaru 76 da haihuwa, Tchiroma Bakary ya buƙaci shugaba Paul Biya ya rungumi ƙaddara na faɗuwa a zaɓe, sai dai jagoran 'yan adawan wanda ya shafa shekara da shekaru a gwamnatin ta Biya zai ɗauki makonni kafin sanin sakamakon zaɓen ƙasar ta Kamaru, inda shugaba Biya mai shekaru 92 kuma wanda ya fi kowane shugaban ƙasa tsufa a duniya yake neman faɗaɗa mulkinsa da na shekaru 43 da wani sabon wa'adi na takwas na ƙarin shekaru 7. A wannan Talata shugaba Andry Rajoelina na ƙasar Madagascar ya ƙara dagula rikicin siyasa wajen rusa majalisar dokoki bayan ya tsere daga ƙasar, abin da ya ƙarfafa fito na fito tsakanin shugaban wanda babu wanda ya san inda yake ɓoye da matasa masu zanga-zanga waɗanda suke samu goyon bayan sojojin ƙasar. Shugaban mai shekaru 51 da haihuwa wanda ya tsere daga ƙasar lokacin yanzu haka dai ya rusa majalisar dokoki kuma ya tsere ne lokacin da ya rasa goyon bayan sojoji. Ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa bayan ya tattauna da shugabannin majalisa ya ɗauki matakin rusa majalisar dokoki. Akwai tababa kan ɗaukan wannan mataki ƙarƙashin dokokin ƙasar, ganin cewa yanzu haka ma ba a san inda yake ba. Matasan da ake kira 'yan Gen Z sun fantsama kan titunan ƙasar ta Madagascar domin nuna damuwarsu kurkucewar harkokin rayuwa. Bayan kuma shugaban ya rasa goyon bayan sojoji ne haka ya tilasta masa tserewa daga ƙasar ta Madagascar, inda majiyoyin diflomasiya ke cewa shugaba Rajoy ya fice ne daga ƙasar cikin jirgin saman yaƙi na ƙasar Faransa a ƙarshen mako. A wannan Talata Firaminista Sebastien Lecornu na ƙasar Faransa ya shaidawa sabuwar majalisar ministocin ƙasar cewa rikicin siyasa da ake fuskanta bai shafi tafiyar da mulkin ƙasar ba, kamar yadda mai magana da ya musa tabbatar shugaba Lecornu. Shi dai sabon firaminista Lecornu da aka sake nadawa ya bayyana haka ne gabanin jawabin da zai gabatar a majalisar dokoki kan kasafin kuɗi, inda ake sa ran zai gabatar da kasafin kuɗi game da muradun gwamnatinsa da inda gwamnatin ta dosa. Tun lokacin da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya rusa majalisar dokoki aka shiga rikicin siyasa a ƙasar ta Faransa, wadda take ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Firaminista Donald Tusk na ƙasar Poland a wannan Talata ya bayyana cewa masana'antun ƙasar da ake ƙera kayayyakin da ake buƙata a fannin tsaro suna da rawar da za su taka wajen sake fasalta kamfanin sarrafa coal da gwamnati ta mallaka. Ita dai Poland tana gaba-gaba wajen sarrafa coal da ake girki, amma kamfanin na fuskantar matsaloli sakamakon yadda farashin coal ke faɗuwa a duniya. Ƙungiyar ba da agaji ta duniya Red Cross ta ce zai ɗauki makonni kafin kammala miƙa 'yan Isra'ila da suka mutu lokacin da ake garkuwa da su a yankin zirin Gaza na Falasɗinu, saboda yadda gine-ginen yankin suka rushe, kuma yana da matuƙar wuya gano wuraren da mutanen suka mutu lokacin da tsagerun ƙungiyar Hamas suke garkuwa da su. Tuni aka miƙa ɗaukacin waɗanda suke raye a wannan Litinin da ta gabata lokacin da aka yi musanye, ita kuma Isra'ila ta saki fursunonin Falasɗinawa sakamakon yarjejeniyar tsagaita wuta. Ana ci gaba da binciken ganin yadda za a gano 'yan Isra'ila da suka mutu lokacin garkuwa Da aka yi da su a yankin nazirin Gaza na Falasɗinu tsawon shekaru 2 da aka yi ana fafatawa tsakanin mayaƙan Hamas da dakarun Isra'ila. Rahotanni daga birnin Dhaka, fadar gwamnatin ƙasar Bangladesh, sun nuna cewa mutane tara sun hallaka, kana wasu da dama sun jikkata sakamakon tashin gobara a wajen haɗa sinadaran aikin masakun ƙasar. Wani jami'in hukumar kwana-kwana ya tabbatar da cewa sun fitar da gawawwaki tara da suka mutu sakamakon gobarar. Ƙasar ta Bangladesh take matsayi na biyu a duniya wajen masaku bayan ƙasar China wadda take matsayi na farko. A duk shekara ana fitar da kayayyakin masaku na kimanin dalan Amurka miliyan 20,000 daga ƙasar ta Bangladesh zuwa ƙasashen duniya, galibi Amerika da ƙasashen Turai. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Mawi Abubakar Sadiq.
Suleiman Baba kenan wanda ya fassara kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji cewa shugaban Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma na nuna damuwa kan halin da talakawa suke ciki. Muna tafe da shirin Duniya Mai Yayi da Lafiya Jari. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanin hulɗar DW. Amma yanzu bari mu fara rahotannin daga Najeriya. A yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kawo sauyi bisa tsarin zaɓe a tarayyar Najeriya, kwamitin da ke gyaran kundin tsarin mulki a majalisun ƙasar guda biyu na neman sauyin lokacin yin zaɓe a cikin ƙasar. Kwamitin dai ya ce maimakon watan Fabrairu ko Maris na shekara ta 2027, a mayar da zaɓen tarayyar Najeriya zuwa watan Nuwamba. Ga rahoton Ubale Musa daga Abuja.
Ana dai zargin zaɓaɓɓu a ɓangaren zartarwar tarayyar Najeriya da ba da toshiya cikin gidan alƙalai da nufin murɗe shari'u na zaɓuka cikin ƙasar a lokaci mai nisa. Zargin kuma da majalisun ƙasar guda biyu suke shirin gyarawa tare da wata sabuwar doka da ke da burin jawo zaɓe zuwa watan Nuwamba na baɗi. Sabon tsarin dai na shirin bada aƙalla watanni guda 6 da nufin kammala lokacin shari'un zaɓe kamun kaiwa ga rantsuwar kamun aiki. To sai dai kuma tun ba kai ko ina ba dai dokar na neman ya matsayi hazo cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya. Dr. Umar Ardo jigo ne cikin jam'iyyar SDP ta Adawa da kuma share lokaci yana kai kawo cikin gidan alƙalan a cikin sunan zaɓe.
Wai a ce a ɗauko a zaɓe na 2027 a dawo da shi 2026, wata 6. Me yasa ba za a tabbatar da kotu sun gama wannan shari'an gaba ɗaya cikin wata 3 ba? Ai za su iya. Shi wannan sabon mutumin nan fa wanda aka kawo wanda zai zamanto INEC chairman, mutum ne fa daga university yake. In kana koyarwa a university nan, wallahi baka san komai ba. Sai da na fito daga university na shiga villa, na shiga siyasa, sannan na san ma meye ne kasan nan ke ciki. Ko shekara ɗaya bai cika ba a ce zo yi general election. Wato ana so a hana zaɓe ma kenan gaba ɗaya a ƙasar nan. Majalisar mu wallahi ba san menene ma suke yi ba.
Kokari na kawo ruɗu ko kuma neman tabbatar da adalci a cikin tsarin zaɓe. Aiwatar da sabon dabarar zaɓen ne na nufin yin zaɓen nan da shekara guda da ke tafi. To sai dai kuma kama daga sakin kuɗi zuwa ga tarukan jam'iyyu da ma uwa uba shirya ɓangare na hukumar. Can cikin gidan al'ada ne yakan ɗauki akalla shekara guda ga hukumar INEC a tsakanin da kaiwa zuwa babban zaɓe. Kuma duk da cewa ne sabon dabarar na iya kaiwa ga rage a ƙoƙarin kai hanci cikin gidan alƙalin a ɓangare na masu siyasar. Lokacin da ke akwai a halin yanzu dai ya yi kaɗan a tunanin Lawan na Lado da ke zaman shugaban jam'iyyar Accord Party.
Ƙudurin mai kyau ne, amma har in ana son a fara aiki da wannan sabon tsarin da ake so a kawo, ina ga za a iya yin doka yanzu, amma kar ta fara daga wannan zaɓen da za a shiga kuma wannan kakar da za a shiga. Sai a bari sai kakan zaɓe na gaba, domin in ka ce za ka dawo da abin yanzu Nuwamba, shekara ɗaya kenan ya rage. Ita kanta hukumar zaɓe takan ɗauki wadataccen lokaci da take ba jam'iyyu dama su fito a ba su sanarwa cewa za a yi zaɓe lokaci kaza, kuma a fiddo musu jadawali, za ku fito ku fara campaign lokaci kaza, za a yi congresses lokaci kaza, za a yi convention lokaci kaza. Kaga shi ma duk wani aiki ne.
Dubban miliyoyin nairori ne da akan kashe cikin shari'un zaɓe a cikin tarayyar Najeriya ga masu takara walau zaɓaɓɓu ko kuma masu ƙoƙarin neman adalcin. Tsarin kuma da ɗora shi bisa takara cikin jam'iyyu ya bai da tsari na siyasar tarayyar Najeriya da tsadar gaske. Barista Buhari Shube wani lauya ne da ke taka rawa cikin shari'un zaɓen tarayyar Najeriya.
Zai taimaka gaya wajen rage rigingimu da kuma amfani da kuɗin gwamnati domin biyan buƙatan wadda suke kan kujera wajen biyan abubuwa da ya shafi shari'unsu.
Wannan kuma zai taimaka ya shi wadda ma ya ci zaɓe ya samu kwanciyar hankali wajen nutsuwa domin ya yi aiki. A tsarin da yanzu ake da shi, mutum ya ci zaɓe ko a ka da shi a zaɓe bai san matsayin shi ba har bayan watanni zuwa cikin shekaru. Wannan tsakani da Allah yana buƙatan dama a yi gyara a kai.
Najeriya dai na ta ƙoƙarin yin gyara a cikin tsarin zaɓen da nufin tabbatar da samun inganci da karɓuwa tsakanin miliyoyin 'yan ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tiani ya bayyana aniyarsa ta mayar da hankali ga tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar maimakon gaggauta mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu labaran da ake yada a shafukan sada zumunta a ƙasar a baya bayan nan ke cewa akwai babbar baraka tsakanin mambobin majalisar ceton ƙasa ta sojoji ta CNSP kan batun shirya zaɓe da komawa mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Wakilinmu na Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Yamai ɗin.
Tsaffin 'yan ta'addan jihar ta Tilaberi 369 ne da suka hada da maza 307, mata 41 da kuma ƙananan yara 21. Gwamnatin mulkin sojan ta yaye bayan da ta kwashe watanni tana sauya musu tunani da kuma ba su horo na aikin soja da na aikin hannu a wata cibiyar musamman da aka kafa a garin Hamdallahi da ke a nisan kilomita kimanin 30 da birnin Yamai. A ƙarshen horon, gwamnatin ta saka waɗanda suka samu horon aikin soja a cikin rundunar tsaro ta ƙasa, a yanda ta baiwa mutane 84 da aka koya ma aikin hannu jari ta da za su girka sana'o'i nasu na kansu. Sai dai da yake jawabi a bikin yaye tubabbin 'yan ta'addan, gwamnan jihar ta Tilaberi Laftanal Kanal Maina Bukar ya bayyana fatan ganin al'umma za ta karɓi tubabbin 'yan ta'addan da hannu biyu.
Ces hommes naguère égarés.
Ya ce waɗannan mutanen waɗanda suka kama hanya ta ɓata a baya, a yau sun zaɓi yanke duk wata alaƙa da tashin hankali da kuma yin sulhu da jamhuriya. Don haka daga yanzu bai kamata ba a dinga kallon su a matsayin waɗansu makiya na ƙasa, ya kamata a ɗauke su a matsayin cikakkun 'yan ƙasa waɗanda ke da burin sake gina sabuwar rayuwa.
Qui aspire à une nouvelle vie.
Gwamnatin ta horas da waɗannan 'yan ta'adda da suka miƙa wuya ne a ƙarƙashin wani shiri na zaman lafiya da haɗa kan 'yan ƙasa a fannin yaƙi da ta'addanci da Nijar ɗin ta ƙaddamar yau da 'yan shekaru a yankunan da suke fama da matsalar tsaro. Sai da ƙungiyar Debu Nijar ta bakin shugabanta Malam Ismail Mohammed ta ce akwai buƙatar sa ido sosai akan tubabbin 'yan ta'addan.
Abu ne mai matukan mahimmanci ga ci gaban tsaro a ƙasar Nijar. Amma shawarar da muke ba ma'aikanta na ƙasar Nijar, su ɗauki mataki duk wanda ya tuba ya zo aka sa shi cikin soja ko wani abu, har abada ba zai iya komawa ba wannan aiki na ta'addanci. Saboda tarihi ya nuna muna a wasu shekarun baya a ƙasar Difa, waɗanda suka tuba a cikin aiki na Boko Haram da yawa a cikinsu sun koma da suka ga ba su samu abin da suke so ba. Kuma idan suka koma za ka gani abin zai ƙara caɓewa, saboda sun san abin da ake yi a cikin sojinmu, sun san sirrin sojinmu.
To amma Malam Sani Muhammadu, wani mai alaƙa da hamɓararriyar gwamnati, ya ce kar a manta da cewa ganinsu ne fa ya asasa wannan tsari tun farko.
Na farko za ni taya 'yan jihar Tilaberi murna don saboda su zo su kare yankunan nasu. Husawa ce wadda shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad ya yi a jihar Diffa, in kuna tune a baya, inda an ka ba wa matasa irin wannan kamar guda 1000 don saboda su tsare yankunan nasu, kuma kowa ya gani irin tasirin da wannan aikin da aka yi ya bayar bisa kawo zaman lahiya a yankin Difa. Kuma ina tune lokacin da aka yi wannan juyin mulki, su wa'annan wanda suka juyin mulki sun yi korafin cewar da Alhaji Bazoum Muhammad ya kawwana wannan runduna ne don saboda wasu manuhohi na can daban, kuma za su zamanto kamar kishiya ga su sojoji na ƙasa. To yau kai sai ga su kuma sun yi amai sun lashe, saboda sun koma suna kwaikwayon da bisa ga husahar da yayi na kare 'yan al'umma ta ƙasa.
Yanzu dai 'yan Nijar na cike da fatan ganin ceto waɗannan 'yan Nijar da suka ratse a baya zai taimaka wajen shawo kan matsalar ta'addanci da ke addabar jihar ta Tilaberi, kamar yadda aka gani ta kasance a cikin jihar Diffa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Shirin da rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Muawiya Abubakar Sadiq.
Yanzu kuma sai ƙasar Madagascar, inda shugaban ƙasar Andry Rajoelina ya yi watsi da yin murabus daga madafan iko, inda ya yi kira ga masu zanga-zanga da sojojin da ke bore da masu wato da su mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar. Abdullahi Mamman Amadu ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa muna.
Fa vao mainka ho fahantrana lalina ary ho fahaverezana mihitsy ary hiteraka fahatarana goavana.
Wannan ne karon farko da shugaba Andry Rajoelina ya yi jawabi a bainar jama'a, dan bayan da rundunar sojan kundumbalan ƙasar ta Kafsa ta juya masa baya, tare da haɗa kai da dubban matasa 'yan janzi masu zanga-zangar neman sauyi a Antananarivo a wata siga da ke kama da juyin mulki. Da ma sai dai a karon farko shugaba Rajoelina ya yi fatali da hamɓarar da mulkinsa da ke fuskantar caccaka, inda ya kira ga masu bore da su mayar da wuƙa kube, har ma kuma ya buƙaci sojojin da ke mara musu baya da majalisar dokokin ƙasar da ke kan hanyar tsige shi daga madafan iko da su mutunta kundin tsarin mulki.
Ry Malagasy havako, noho izany dia lala-tokana ihany no ahafahantsika
Ya ce 'yan ƙasar Madagascar, akwai hanya guda da magance wannan mawuyacin halin da muke ciki. Na farko ita ce mu mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa. Idan muka karya doka muka wuce gona da iri, ku yarda da cewa za mu iya fadawa a cikin ƙangin talauci mai tsanani fiye da yadda muke a baya. Za mu ɓace ba tare da shugabanci ba, kuma za mu ci gaba da kasancewa a durƙushe, ci gaban tattalin arzikin zai tsaya ne cik.
Indray no hisy eto amin'ny firenena.
Duk da yake bai bayyana yadda ya fice daga Madagascar ba da kuma inda yake a yanzu, a jawabin nasa shugaba Rajoelina ya nemi zama teburin tattaunawa da masu neman hamɓarar da mulkinsa, bisa abin da ya kira nemo mafita daga wannan mawuyacin hali. Sai da a cikin lafazin da ya jawabin, shugaban yana mai jaddada cewa dole ne fa a mutunta kundin tsarin mulki. Wasu rahotanni da ba kai ga tantance su ba na cewa shugaba Rajoelina an fita da shi ne daga ƙasar ta Madagascar ta barauniyar hanya a cikin wani jirgin sojin Faransa, inda yanzu hakan ya ce yana cikin wuri mai aminci a yunkurin kisan da aka so a yi masa. Sai dai kuma shugaban yana furta kalaman ne ba tare da ƙarin bayanin inda yake ba.
Rehefa nanome soso-kevitra ihany koa ny filoham-pirenena hafa aty amin'ny continent afrikana hoe andefa andia-tafika izay
Ya ce wasu shugabannin ƙasashen Afirka sun bayar da tayin tura dakarun sojojin kawo zaman lafiya a Madagascar. Amma na mayar da martani da cewa hakan bai dace da ɗabi'un mutanen Malgasi ba. Don hakan na ƙi amincewa da matakinsu. Bisa wannan nema na tilasta kaina neman mafaka, inda na tafi wani wuri mai aminci domin kare rayuwata.
Sécurisé hiarovana ny aiko ny tenako ankehitriny.
Zanga-zangar adawa da gwamnatin Rajoelina ta ɓarke ne tun a ƙarshen watan Satumba, sakamakon matsalolin ƙarancin ruwan sha da wutar lantarkin da ke addabar mazauna birnin Antananarivo da sauran wasu biranen ƙasar. Amma daga baya abin ya rikide zuwa tarzoma da kuma yunkurin kawo sauyi da tsige shi daga madafan iko. Hilda Asinjo, wakiliyar DW ce a Madagascar, ta bayyana halin da aka wayi gari bayan jawabin.
Ce matin, la situation est calme et les gens semblent vaquer à leurs occupations, les transports fonctionnent normalement.
Ta ce a yanzu ƙura ta fara lafawa, al'amura sun fara dawowa kamar yadda aka saba. Mutane na tafiye-tafiye, haka motoci da sufuri da ma makarantu da shaguna sun riga sun buɗe a wannan safiya. To amma sai dai ba mu san me ka iya faruwa ba a wani ɗan lokaci nan da gaba.
Les commerces s'ouvrent et les écoles ont repris, du moins pour une demi-journée dans la capitale.
Wannan ce dai zanga-zanga mafi muni da aka gani a ƙasar ta Madagascar da ta kashe fiye da mutane 22 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun bayan lokacin da Rajoelina ya karɓi madafan iko a matsayin shugaban riƙon ƙwarya bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2009. An zaɓi shugaba Rajoelina a shekarar 2018, kuma an sake zaɓensa a shekarar 2023 a wani wa'adi na shekaru 5 na mulki.
Rahoton da Abdullahi Mamman Ahmadu ya haɗa mana kenan. Shugaban Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Leo na 14, ya bayyana damuwa ƙarara kan halin da talakawa ke ciki, abinda ke zama babban abin da ya saka a gaba game da tasirin tattalin arziki. Suleiman Babayo na ɗauke da wannan rahoto da ya haɗa muna.
A cikin wani rubutu na addini, shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14, kuma rubutunsa na farko mai tasiri tun da ya ɗare kan madafun iko.